Aikinmu 'yan jarida, ina matuƙar farin cikin gayyatar ku da kuma baƙin ciki. Farin ciki da baƙin ciki saboda jiya Area Commander na Dutsin-Ma ya samu labari na sirri game da kasancewan 'yan ta'addan nan a wani daji kusa da Ɓaure a Safana Local Government. Ya jagoranci jami'an tsaro na 'yan sanda da 'yan banga zuwa wannan wurin. Aka samu ba da kashi da 'yan ta'addan nan, amma mun rasa 'yan sandanmu guda biyu, ASP ɗaya, zan ba ku sunayensu, da kuma sergeant. Shi ASP, dukkansu dai wallahi mun ji zafin rashinsu, amma ba yadda muka iya. Lokaci ya yi, kuma hukunci ne na Ubangiji, babu makawa, lokacinsu ya riga ya yi. Su kuma wa'annan 'yan ta'addan, wannan wanda ya kawo wannan illa ya kashe mana 'yan sanda, shi ma an kashe shi. Gashi can mai zanen buzu, mun tabbata buzu ne. Kuma aka samu wannan bindigar tashi ɗauke da AK, abin nan, ammunition AK-47, ɗauke da ammunition da magazine guda uku da ammunition 35. Wannan ma in kuka ga wannan ya riga ya gama da ita, domin kun san a rapid suke sawa, ba ruwansu da wani rapid suke sawa, kawai su ta buɗewa, su ta buɗewa. Saboda haka, saboda wannan dalilin na ce muku yau muna bakin ciki ƙwarai da gaske, domin wa'innan da aka kashe gaskiya jarumai ne, kuma wa'inda suke da kishin ƙasa da kishin aikin nan. Kullum ba dare ba rana ana wannan faɗa da su, kuma gashi lokaci ya yi. Sai dai mu roki Allah, mun gode wa Allah ƙwarai da gaske. Duk abin da Allah ya fi kowa sani. Allah ya tabbatar mana da alheri kuma ya ci gaba da taimaka mana a wannan yaki da muke yi da wa'innan mugayen mutane a dazukan nan namu. Wassalam. Na yi ɗan ƙoƙari ko? Abin nan, abin gani. Kun ga wannan duk layu ne fa. Duk layu ne. Rigar layu ne nan duk tattare da su. Kun gani wannan kuma mun gama da shi. Kuma za mu ci gaba da bin sauran 'yan uwan da suka gudu duk inda suka shiga, insha Allah. Allah ya taimake mu. Amin. Allah ya ji kansu. Invite you as quickly as possible and brief you on the development as far as the fight against banditry and other related vices by these men of the underworld in Katsina State. Yesterday, consequent upon reliable information, the area commander, Dutsin-Ma, led a combination of policemen and vigilante with a complement of three APCs to a bush path along Baure in Safana Local Government, and they had an encounter with these bandits, fully armed bandits. In the course of the encounter, we unfortunately lost two of our gallant police officers, an ASP and a sergeant. I am particularly sad that this incident occurred because the officer himself is a trainer, very gallant, very, very useful officer. So also the sergeant is an APC driver in Safana and has been very resourceful, Very courageous, very dedicated. They lost their lives in the encounter. And two of the bandits, as you can see, their corpses there, were neutralized. This AK-47 rifle with three magazines, with 35 rounds of ammunition, were recovered from one of these killed bandits you can see from here. And from the look of things, he looks more of a Buzu kind of a person with his tribal mark and what have you. His realization of the fact that is in confirmation of the fact that some of these foreign elements have actually infiltrated the ranks of these bandits. They are carrying multiple charms and what have you. Well, it's one of those things we are saddened, as a matter of fact, but I believe God Almighty will repose their souls and give their parents the fortitude to bear the loss. All these eventualities are expected. We have, in the course of this campaign, neutralized so many bandits, and it is not out of place we witnessed some casualties on our part. That is, in brief, the summary of why you are invited here. Thank you very much, gentlemen of the press. Any question?
Hausa, sir. Clarification, sir. Yes, I would want to know whether the late APC was the driver or the, I mean, the lead or the sergeant. You said
The sergeant was the driver of the APC. In fact, they successfully repelled the bandits. They successfully repelled the bandits. And they even came out checking. He came out of the APC checking to confirm whether some of them were hidden or something. Because they went there with three APCs. They repelled them, as a matter of fact. Little did they realize that one of them was lying in a strategic position. And before the area commander who led the team could know what was happening, the idiot opened fire on two of our policemen, and the area commander now personally shot him on the head and shattered his useless brain. Kaga wani babban aiki kuma.